قناة الموعظة السلفية تقدم.
Qala, sai ce nan alqiyam, yani sallah, tashi mutum yi sallah a tsaye. Kana yaqifu wa kana yaqifu fima fiha qa'iman fil fardi wat tatawwu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah tsaye, zai yi sallan shi, sawa'an sallan nan mi farilla ce ko nafila. Qala i'timaran bi qawli Allah ta'ala wa qumu lillahi qanitin. Wannan dan me aiki da maganan Allah subhanahu wa ta'ala, wa qumu lillahi qanitin, yani ta'iin lillahi subhanahu wa ta'ala. Yace yani masu bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan cikin wannan bautan Allah subhanahu yana cikin shi me alqiyam li as-salah. Kenan mutum cikin hay'an da zai yi sallah shine me yayi shi a tsaye, in dai zai iyawa, in dai ba wata larura zai iyawa da zai hana shi ya tsayaye, kenan dole yi, tunda wannan rukun min arkan sala, in mutum baka kawo shi ba, baka da sallah. Na alhamdulillah wajajen mu da dama, amma yanzu da ƙasashen Larabawa ne, wannan masallaci ko dai babu kujera ciki, za ka tarar da kujera 100, 200. Da an zo tsoyin nan, kowa ya ja kujerar shi, ko kaga bayan nan duka sai a yi shi me wani salon ne za a yi shaka, sai a sa musu wani foto-foto nan da ake sha, kamar wanda ka ci ana sa cikin presidency nan, wani filkin haka wani sai a sa gaban su su zauna nan. Da tsawon tsoho ya zo kawai nan sai ya zauna haka, ya ce Allahu akbar, yana haka. Ka gane irin wannan kenan. Wannan yawanci ba su da sallah, amma za ka yi an gama sallah sai su yi ta su yi awa guda, awa 2 suna sai suna sallah, suna hira. Ka gane kenan wannan bai da inda kana iya kai sallah a tsaye, kenan wajibi ne gare ka ka kawo wannan. Amma baka iya, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, fattaqullaha mastata'tum. قال وأما في السفر فكان يصلي على راحلته النافلة. Amma a cikin safar, a cikin tahiya, yana sallah nafila bisa mi raƙumin shi ko abun hawan shi. Qala wa sanna li ummatihi an yusallu fil ko na koma wani wurin, an yusallu fil khawf ash-shadid ala aqdamihim. Haka ya sunnata mami al'umman shi su yi sallah lokacin mi yaƙi, balle in yaƙi ya yi tsanani, ala aqdamihim, su yi sallah mi suna ƙahuwansu, akan ƙahuwansu, aw rukbana, ko akan abun hawansu, kama taqaddam, yadda ya huce. Wadhalika qawluhu ta'ala: hafizu ala salawat was salatu al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Yani ku kiyaye salloli, ku kiyaye sallar wusta. Ita ce wacce sallah? Salat al-asr. Wadda malamai sun yi ikhtilaf wa shine salat al-fajr, man as-sawab salat al-asr. Da shi wannan ma yana cikin masail da Imam Shafi'i shi yana gani salatul wusta shine me salatul fajr, amma ya ce in dai hadisi ya tabbata akan na asr kinnan, shi wannan shine mazhabin shi. قال فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. Kenan wannan kun kasance cikin tsoro cikin lokacin yaƙi, amma da in kun samu aminci, kun samu me tabbata ba tare da yaƙin ba, ko yaƙin yayi me abun sun zo da sauƙi, kenan sai ku yi sallah yadda aka koya muku, yadda kuke sallan ku kullum. قال وصلى في مرض موته جالسا، وصلاها كذلك مرة أخرى قبل هذا الحين اشتكى وصلى الناس وراءه قياما فأشار إليهم أن اجلسوا فجلسوا. Yace manzon sallallahu alaihi wasallam yayi sallah sadda bai da lahiya, yayi sallah me a zamne. Kadhalika marratan ukhra, kuma wata ran yayi sallah, bal wannan dai sallah sahabbai da suka tashi, fa ashara ilaihim an ijlisu, Sai musu ishara cewa su zauna, sai ce kittum an taf'alu anifan kama taf'alu al-furs war rum bi 'uzama'iha. Kun so ɗazu ku yi kamar yadda Faris da Rum, yani majusawa da wannan kafirai duka suke mi yi da manyan su, cewa manyan suna zamne su suna tsaye. Dan shi bai kamata ba mutum kana zamne ana tsaye, balle wanda mi ya zama malami ne, sawa'an za a tsaya maka ne, ka gane, sai dai ka tarbi mutum a tsaye, wannan ba laifi. Kamar yadda maza ya ce qumu ila sayyidikum, ku tashi zuwa sayyidikin ku kenan. Ko wanda ya zo daga tahiya, shi ma baka tasa, ba za ka tashi mishi, amma kana tarban shi da tsaya, kana tarban shi, amma baka tsaya mishi. Amma mutum ya zo ya sa wani ƙato kullum yana tsaya akan shi, a gane, wannan bai kamata ba. Kuma a ce mi sunna ake kenan, sunnan nan bisara tana son me? Tana son dibi. Kuma ibn me wannan menene shi cewa Imam Ibn Batta sadda malamin da ya tarbe shi, la talumni ala alqiyam fa haqqi ina tubdu alla amal alqiyama, ya ce atat akram min akram albariyati indi wa haqqi an ujilla alkirama. Sai ce matalibin shi mishi raddi: in kunta la adamuka tar'a li haqqan wa tudhhir al'azama, عافني الآن من قيامك أو لا فأجزيك بالقيام قياما، كلنا واثق بود أخيه ففي من زعاجا وعلاما، إذا صحت الضمائر منا اكتفينا أن نتعب الأجسام. Yace la tukallif akhaka an yatalaqaqa bima yastahillu fihi al-harama. Yace wannan haramu ne, duk ka sa dan uwanka yami ya tarbe ka abun da zai halatta haram da shi. Kenan wannan cewa wani ya tsaya akan wani, wannan haram ne, sai dai in an samu illa. Allah subhanahu wa ta'ala, wa idza kunta fihim fa qumta lahum wa safatakum ta'ifatu minhum wa liyakhudhu. Tunda wasu sun istilali wannan, ya ce mi wannan ai wannan dalili ne na wa'annan mutane da su za su tsaya suna menene. Ya ce wannan ba dalili ba. In an samu haja kin wasu za su tsaya da shi, in ba a samu haja ba khalas. Al-hukm yadurru ma'a illatihi wujudan wa adama. Kenan hukumci yana kewaya ne tare da illar shi. In an same shi ayi, in ba a same shi ba sai a bari. Ka gane? Kenan yanzu a ce a'a, ana ta kai malamai hari kwanakin, ana ta kai malamai hari. Kenan me za a ɗauki ihtiyatat, kuma za mu ɗauki akhaffu fal akhaf. Imam ya ce wazi ne ke cikin masallaci, kenan duk wanda ba a sani ba da a bari ya kusance shi, sai a ce mutum ya tsaya mi bakin kowa kaza kaza. A ce a yanzu ma ba a gane ba, wata ran ma sai ana cikin karatu ma wani zai tashi ya kai malai hari. Kenan mi wannan sai ya tsaya kusa gare shi matsalan. Wannan duka suna yi khaffal akhaf, amma ɗauke shi model ne me, ka gane, wani sabon yayi ne, ka gane, ana ga shugabanni ana tsaya musu, su ma shugabanni za su a buɗe mutum koha a buɗe wasu, ana kaga wani yana tare da mai shugaba, shi ma sai a ce mishi shugaba. Wannan ai wannan kanta bid'a ne. Babu shugabanci cikin musulunci inda akwai shugaban me shugaban kasa, sai dai cikin tahiyya kuke ko uku zuwa sama, sunna ta zo a sa wani shugaba. Amma zo a ce maka ai wannan shine shugaban Ahlus sunna, ta ina? Babu shugaban cikin Ahlus sunna. Kadiba malaman nan duka, kadiba mana Imam Ahmad, shugaban wace ƙungiya shi? Mutai tun wajen Abubakar Siddiq, Umar bin Khattab, wa'annan kaji wani yayi ƙungiya cikin su? Babu. Wala takunu min al-mushrikin. Me su ne wa? Alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, kullu hizbin farihun.
بما لديهم
Ka gane, tunda al-furqa niqma. Insha Allah zai zo mana cikin wannan littafi, khususan akan maganan malamai akan hizbiyya, akan tafarruq. Wannan bai cikin addini. Ke shugaba na yanki kaza, na yanki kaza, la, wannan wallahi ba sunna ba ne. Ka gane? Kina ko abubuwa da yawa dan shi mutum in ka gani, in ka ga ya samu khalal wani wuri, ga ka aza shi kadai ne, sai ga abubuwa da yawa. Yanzu kamar muna magana akan tsayawa wanda ake, to nan ne kawai yawancin wanda suke wannan har wajen su wata mushkila ce mace ta zo ta yi wazi. Ha, yawanci ba mushkila ce ba ne wajen su, har mushkila ne wajen su wani ya zo gaban matarka yana ba ta karatu. Aji in kana nan baka nan matar sai ya kamata ziyara. Kaga kai tunda abu kaman ba illa guda ba, da a ce abu guda ne, yana yi wa kan wasu abubuwan da sun bayyana gare ka. Ka gane, in dai ka samu khalal wajen sunna, sai.
Sai kaga abubuwa zaka dan shi malamai suka ce man ammara nafsahu qawlan wa fi'lan bis sunna nataqa bil hikma. Wanda ya sa sunna cikin maganganun, cikin ayyukansa, sai ga kullum hikima gare shi. Man ammara nafsahu bil biɗa nataqa madha qawlan wa fi'lan bil biɗa bil madha bil biɗa, to shi komi aks nataqa bil biɗa. Ka gane da shi mutum ya kamata ya san meye sunna ya bi. Na'am, kowane yana mishi zahi ya san ga abun da muke ci kuma an ce ba gaskiya ba ne, bai da daɗi, amma mi ittiba al adilla kabi menene dalilikin ka gane. Yanda shi nan ya ce cewa mi manzo sallallahu alaihi wasallam yayi sallah jalisa sadda bai da lahiya, wa salla kadhalika marratan ukhra qabla hadhihi hina ishtaka, wa taran da bai yayi rashin lahiya yayi sallah mi wa salla an-nas wara'ahu qiyaman fa ashara ilayhim an yajlisu, sai musu ishara ku zamna, sai fajalasu suka yi sallah, suka yi sallah mi zamne kenan, imami yana zamne, kowa yana zamne bayan shi. Qala falamma sarafu, saddaqu suka gama sallah, qala in kittum anifan litaf'alu fi'la faris war rum yaqumuna ala mulukihim wa hum qu'ud. Idan kowa ya ci har da ci hadisin ga ya zama an ce maka in ka inkari wannan abu ka ce ba dalili, ka gani ko fi a'zam al maqamat fi salah ya ce kun so ku yi dazu yadda Faris da Rum suke yi. Minan suke yi? Yaqumuna ala mulukihim, suna tsaya akan mi shugabanninsu, wa hum qu'ud, shugabanninku suna mi suna zamane. Qala fala taf'alu innama ju'ila al-imam liyutamma bih. Yace mi ga ku yi wannan imami mi aka sashi ne dan ayi mi ayi koyi da shi. Kenan imam aka sashi ne mi dan ayi koyi da shi, wannan abun da kuka yi bai kamata ba. Sai ce cewa fa idza raka'a farka'u, in yayi ruku ku yi ruku, wa idza rafa'a farfa'u, in ya tashi ku tashi, wa idza salla jalisan fa sallu julusan ajma'un, in yayi salla zamne sai ku salla zamne ku duka. Na'am, wannan malamai sun yi ikhtilafa kan wannan mas'ala tunda da farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sadda yayi sallah ya musu ishara su zamna, amma kahin rishin lahiya da na mutuwan nashi yayi sallah zamne, Abubakar yana tsaye kusa gare shi, in yayi kabbara sai Abubuwa ya kabbara, sai mutane mi da kabbaran Abubakar za su yi kabbara. Nan mutane suka samu na ladan kinnan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. La, wannan shi ma in an bukace shi kamar da aka bukace shi nan, tun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da lahiya, bai iya ma tsayuwa yayi sallah, kuma bai iya ɗauka sauti, dan shi Abubakar shi sautin shi mutane ke ji. Kuma wannan kamar shine al'amari na ƙarshe da yayi kenan. Shine malamai suka ce kenan wannan da ya tsaya kenihi wannan hadisi na ƙarshe ya shaye hadisi na farko da ya hana tsayawa. Malamai suka ce la, babu naskh nan ga, babu hadisi na ƙarshen nan bai shahi na farko ba. Suka ce ana iya jam'i tsakanin hadisai. Don malamai suka ce inda ana iya jam'i a yi aiki da hadisin biyun duka, baya da za a yi a ce a yi ihmal hadisi guda, a yi i'mal hadisi guda, a yi aiki guda a bar guda. Inda za a yi aiki da biyun duka babu zaɓani, sai a yi aiki da biyun duka. Suka ce menene ya ne za a yi aiki da biyun? Suka ce inda ya kasance Imam kin ya fara sallah a zamne tun farkon bai da lahiya, zo ya ce Allahu akbar sai zamna, kenan kowa ya kabbara sai zamna, duka yi sallah me a zamne. Amma in dai ya fara sallah a tsaye sai rashin lahiya ya zo mishi sai ya zamna, to nan ma'amumai ba za su zamna ba, me za su ƙarasa sallan su me sai an gane wannan. Barakallahu fi.